Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Turka-Turka, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar koyaushe, shiri ne wanda muke kawo wani maudu'i wanda ke da muhimmanci ko kuma wanda ke kan gaba, kuma mu ba masanan mu dama domin mu tattauna shi, mu yi mai sharhi, mu fasa baki. Manufa shi ne mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da yake kan gaba. A yau za mu tattauna al'amuran da suka jibanci dakatar da gwamnan babban bankin Najeriya, wato Mr. Godwin Emefiele, da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarta a yi, kuma da bibiya akan yadda ya tafiyar da sha'anin harkar babban bankin Najeriya. A mu yi sharhi kuma akan policies na CBN ƙarƙashin Emefiele, da waiwaye adon tahiya akan musibar da ba a daɗe da fita ba wadda shi ya ƙalgama ma 'yan Najeriya ita ta canjin kuɗi, da kuma abin da ta haifar, da kuma yadda ake zargin cewa naira ta rasa darajarta ko kuma darajar naira ta taɓarɓare ƙarƙashin jagorancin shi Emefiele, wanda ina ganin ya zuwa yanzu ƙarƙashin shi sai da dala ta kai exchange rate ɗin ta kai kusan 740, wasu wurare har da 50. To kuma dai wannan ya yi leading to raising inflation indicators ɗinmu. A bayan wannan kuma tsadar rayuwa ta zo ta yi ma al'ummar Najeriya yawa. To kuma dai a koda yaushe in ka saurare su zaka ji su da suke cikin wannan mu'amala, zaka ji sun ce suna ƙoƙari dai a samu a stabilizing economy, stabilizing economy. Economy nan dai, tattalin arzikin nan ya kasa zama stabilized, kuma al'amurra suna moving from bad to worse ta bakin bature. To yanzu dai mun ji zarge-zarge sababbi wanda na fito badakaloli waɗanda suka shahi shi babban bankin Najeriya da kuma shi gwamnan da ake zargi. Jiya kuma mun ga bidiyon shi yana trending a kafafen sada zumunta na social media, inda ake zargin cewa ya yi yunƙurin ya fice ba ƙasar ta wata ɓarauniyar hanya, amma kuma a cikin mota ƙirar Hilux da kaftani irin kalan namu na Hausawa, da kuma yadda shi jami'in tsaro na DSS ya ta sake shi suka shiga jirgin, ina suka dosa Allah ɗaya sani. So amma dai duk waɗannan abubuwan dai ana ganin akwai masu ra'ayin cewa matakin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka shi a mataki na daidai, domin ba da jimawa an yi ta kiraye-kiraye ga tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari cewa ya kamata ya dakatar da Emefiele, domin zuwan Emefiele babu abin da ya ƙara kawo ma babban banki da sha'anin ta yadda monetary policy na Najeriya bayan rikici. Buhari dai bisa wasu dalilai nashi ya ƙi ya saurari kiraye-kirayen mutane. Akwai masu ra'ayin cewa yanzu sabuwar takaddamar da aka yi shine sashe na 11 na dokar da ta kafa babban bankin Najeriya, wato CBN Act, bai ba shugaban ƙasar dama cire gwamnan babban banki ba ba tare da approval na majalisar dattawa ba. To amma dai wasu suna magana cewa ai ba cewa ya yi dismissing nashi ba, cewa ya dakatar da shi. To dakatar wannan tana iya nufin kila in an yi bincike an wanke shi ya dawo, ko kuma daga ƙarshe in an yi indicting nashi ya tafi. Wasu na magana cewa ai ko tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Sanusi Lamido Sanusi, ai irin wanga hukuncin ne Jonathan ya mai na cewa a dakatar da shi, daɗa bincike da ya bincike kuma saboda wasu dalilai ba a dawo da shi ba. To yanzu dai ana ganin cewa matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka ya ci karo da kundin dokar da ta kawo babban bankin Najeriya, musamman sashe na 11, cewa bai da hurumin cire CBN gwamna ko dakatar da shi ba tare da approval na Senate ba. Ire-iren su Mike Ozekhome, masana lauyoyi, sun ce yana da hurumin wannan, domin ai maganar cewa ai suspending naka magana ce wadda an baka tsakiya, kana iya dawowa kuma kana iya taya, ya danganta da abin da ya bayyana gare ka. Yanzu dai za mu tattauna akan wannan maudu'i. Akwai Ahmad Abubakar Maradun, sananne ne a wanga shirin namu, akwai Sama'ila Mudi Tsafe, akwai kuma Nura Ola, su dai ne muke tattaunawa. Ba tare da ɓata lokaci ba, suna na Anas Sani Anka, ni zan ja akalar wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad. Ranka ya daɗe, da kai zan fara. Ya ka ji da aka ce maka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci a dakatar da gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele, kuma kana ganin matakin da ya ɗauka shine daidai a wanga gaba?
To, auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walahu, wa la udwana illa alal zalimin. Ni magana ya ni ji, ni ban ji komai ba, illa ga kamar wanda ni saba ji in an dakatar da wani kowa ma. Ya ɗan Najeriya ne ko? Usually ai da an dakatar da wani ko an ce wani ba shi zaka jin ka ji wani abu, sai ka tsaya ka gani mi zai biyo baya. Idan zamba ce yayi, to an dawo da zambar a hukunta shi, sannan ka ji daɗi ko rashin jin daɗi. In ƙarya ce an ka yi mai kuma a za a kwashewa, nan za ka iya yanke hukunci. Amma magana kuma Daidai ko ba a yi daidai ba, ka san shi daidai musamman ga harka ta siyasa is relative.
Daidai.
Wallahi akwai abin da a daidai wani wuri a wurin siyasa ba daidai ba ne a siyasance. Akwai abin da mu a siyasance daidai ne, amma kowa san ba daidai ba ne.
To Daban take kenan.
Da yawa. Yes, ƙwarai kuma ga siyasa daban take. Yanzu ka ga mu, in ka lura da irin yadda Emefiele ya shiga cikin harkokin siyasa ya dumu-dumu, har da sayan motoci ya branding nasu da hoto ne, da niyyar ya yi takara ya zan shugaban kasa tare da waɗanga da kabiɗa, har Allah ya ba wannan shi Tinubu.
Kuma da same jam'iyyar ce.
Kanan da ya zo da sanya jam'iyyar da ya zo bai samu ba. Ga al'adar siyasa, in kana son a zanna laya da kai, idan ka yi takara a fatin ku aka yi primaries baka ci ba, to cikin baka yi baka in ma baka ɗauki abin da ka tara na takarar ka baka ƙara ma dan takarar fatin ka ƙarhi ba, to baka yaƙa dai. In kai yaƙai, to baka da bambanci da wanda ya zuwa ya takobi ya yaƙai daga wani fati.
Ta yi zahi ma.
Ta ma zahi. To kowa ya san cewa Emefiele da ya yi yunƙurin takara ko ga primaries bai kai ba, bai ma shiga ba don da ya ga atmosphere din bata yi ba, bai ma shiga ba, ya zuke. Amma kowa ya ga motoci ne na yawo, kowa ya ga kuɗi ne na yawo, kowa ya ga dukiya na yawo. Kamata ya yi kada maimakon ya kama kai ne ma, tunda ya karyata misali ya ce shi ma'aikaci ne, to maimakon ma ya kama kai ne a matsayin ya yi attempting bai samu ba, a kuma sai ya dawo ɗora ba da wasu shawarwari, ya hitowa da wasu abubuwa ana ganin bakin cikin bai samu takarar bana ya saye su. Misali, ƙoƙarin kawo canjin kuɗi daidai lokacin zaɓe don a rasa kuɗin da za a siyasa da su, kowa ya azame ne. Ka gane? Don haka shi kuma wannan ana ɗauka ta directly wani abu an yi shi ne don a yaƙi Tinubu, saboda shi an kace yana da ya tara kuɗi na zaɓe cash. Don haka bari a murɗe shi kada har an ka kai zaɓe dai abin nan bai walwale da ya kamata ya ba. To kaga Tinubu wa zuciya ba ta da kashi. Duk wanda ya ma wannan, to zai yi ka amince mai a matsayin wanda shi za ka bari as gatekeeper na economy ɗinka. Duk wani economic policy da gwamnati za ta kawowa, to wanda a gwamnan babban banki, to shi an riƙe da makullin wannan economy ɗin, yana iya lalata shi ko kuma ya taimaka mai. Don haka a siyasance abin da Tinubu ko gwamnan gwamnatin ta wa Emefiele, ni bai ma zo da mamaki ba.
A siyasance da
A siyasance babu abin da ban mamaki, ni ban gane ba.
To amma yanzu ga jayayyar da aka yi cewa matakin da Tinubu ya ɗauka, lauyoyi na nan suna ta tada jojin waya, ci karo da sashe na 11 na dokar da ta kawo babban banki, domin wannan sashen cewa ba a cire gwamnan babban banki sai da amincewa ko sahalewar sanatocin Najeriya.
To yayi yanzu misali ga gwamnan babban banki yana banki yana aiki, haka kawai sai an haga ya kuwata ya haukace. Shi gidan sai a ce ta zaman ka da mahaukaci, sai an ta haɗo ma Sanatoci, ko ya ɓaro bala'in da zai iya cutar da ƙasar, sai a ce sai an haɗa masanata.
majalisa.
Ai akwai abin da ake cewa power of general nature, wanda duk shugaban ƙasa yana da wata power wadda dole ita wannan power da ita zai ta discretionary power ita yawa ne da ita kafin a yi ratify, yana ratify daga yanzu ba ga ya buɗe baki yana cewa ya naɗa wani, ya naɗa wani ba, amma ai ko wani su bai ba su. Misali Gbajabiamila ai ya mai chief of staff, amma ai yanzu bai a rantsar da shi.
A rantsar da shi da Okumu.
Shekaran jiya.
Shekaran
To kaga lokacin da ya an yi kwana 2 ba a rantsar da shi ba misali, saboda mi yana ana so ya ci gaba da aiki a majalisa, sai da yi wani zama ya gama sannan karɓi sai Shi nika so in ce.
Valedictory.
To kaga power of general nature na shugaban kasa, tunda shi a immediate person wanda ka iya ɗaukan mataki, ba ya gana abu zai lalacewa. Yana yiwa akwai abin da sun ka hango mai haɗari, ya tsaya procedure, kila a kai senate, kila a ce sai 2/3 of senate, kuma ga senate ɗin ga ta ƙare wa gaba ta taho ba, su waɗanda sun hita. A yanzu in ka lura ana da vacuum ne as at now, babu wani ba senate ɗin don ba a yi inaugurate mai tahowa ba, wanda a ciki kuma ta riga ta tafi. To sai shi bari abubuwa su lalace. To ni na ganin wannan ba wani abu na kuma a siyasance mu wannan abin da ya ba wani abu mamaki a ciki.
Ranka daɗe, mu yi waiwaye akan zarge-zargen da Honorable Gudaji Kazaure ya yi game da shi. Kana ganin ya dace a yi waiwaye akan wannan zarge-zargen?
Ito kamar bari in ɗan sharhi kaɗan maganar kwamishina, don na ji daɗin abin nan da yanda ya kawo abu. Na ɗaya dai, Ina son 'yan Najeriya su fahimci cewa kamar yadda kwamishina ke faɗi, wannan faɗa ne na cikin gida. Ni ga tunani na bai da alaƙa ga 'yan Najeriya. Ba wai mutunci ko rashin mutunci, kamar yadda kwamishina ya ce, ita siyasa tana da abin da daidai, tana da abin da ba daidai ba. Tana da akwai abu ga huskar jama'a wanda yake daidai ne, amma ga huskar siyasa ba daidai ba ne. Now go back to Emefiele's issue. Idan Tinubu laifuka da dama Emefiele ya yi, tabbas babu wanda zai iya wanke shi ga accusations ɗin da ke a kan shi. Ai matsalar Gudaji da kike magana, in kika dibi a lokacin da ta yi tsauri, Emefiele bai musanta allegation ga baki ɗaya na Gudaji ba. Abin da yake magana shi yawan kuɗin, Figures ɗin kuɗin yake contesting, not that something has been done.
Figures ɗin yake kwanta. Cewa ya
Crime has been committed. Akwai interest da bankuna aka generating wanda yake an kira mitin waɗannan kuɗi. This babu inda Emefiele ya abun nan nashi. But the issue is the government in power, kila in muka je ga tafsirin commissioner, yana yiwa a siyasance su a lokacin abun da ya daidai ne. Shi yasa duk kowanne 'yan Najeriya suka dinga yi, shugaban ƙasa wanda ya sauka bai diba abun ba. Amma abin da ya sa na ce ban sha'awar 'yan Najeriya su yi murna akan wannan abu, sai kamar yadda kwamishina ya ce, mun ga me ya faru bayan abu. Don mi? Domin yanzu kukan da ake yi, idan da Tinubu ya cire Emefiele ne zahiri 100%, Tinubu ya zo da wata ajanda ta a yi gaskiya, a bi gaskiya, to da 100% sai mu je ma masallatai muna salloli, Allah shi kare mu na shi. Amma this is same Tinubu fa yanzu yake yaƙi ba sahe ba rana na ya tabbatar da Akpabio a matsayin president of the Senate. In za ki iya tunawa, wannan bawan Allah shine ke da allegations a lokacin da yake Niger Delta Ministry na biliyoya wanda Senate suna bincike, aka mai da mu ma 'yan wasan kwaikwayo, sai da ana cikin tambaya wani ya faɗi wai bai da lahiya, aka hita da shi, tunda 'yan Najeriya sun kuma nan magana ta mutu.
Kuma nan magana
To idan har wata gwamnati za ta zo, mutumin da sai allegations ne zahiri waɗanda muka ga wasan kwaikwayon a Senate, kuma wanga mutum ne aka ciro yanzu ake neman a wanke shi, ana neman mai Senate president, to shi ma Emefiele ai allegations na. So in zahiri na magana gaskiya ce, to maybe a tsari na siyasa, na yadda da maganar kwamishina, to tsari na siyasa yanzu
daidan su yana iya yiwuwa ba daidan mutane.
Daidan su yana yiwa ba daidan mutane ba. So illa kwamishina ya fara faɗa muna matsala ce ta siyasa ta cikin gida. So rikici ne na cikin gida. Emefiele ya taɓa Tinubu, Tinubu kuma yana son taɓa shi. Tabbas tsaroran da yanda Emefiele ya zama aka sa shi gaba aka wahal da 'yan Najeriya a wajen canjin kuɗin nan, da wajen cewa bawan Allah ganewa ya hau muna kuka an sauke Sanusi Lamido Sanusi, naira na naira 170, cikin shekara 8 bawan Allah ga ya mai da ita kusan naira 750. Shin me aikin Central Bank? Idan aka dibi duk abin da ake kira responsibility na Central Bank, za a ga cewa he has failed. Ya kamata a ce an tare. Na ji daɗi, ya ake kiran shi, shugaban ƙasar Nijar ya yi magana, ya ce suna son su rabu da Faransa har abada, ba ta da wani amfani, ƙasa ce wadda kawai cutar su take. Suna son su yi joining
forces da Najeriya.
Forces da Najeriya, amma economic policies na Najeriya su ba su so.
yana
So suna har yanzu da at a standstill. Tabbas suna son su rabu da Faransa, amma kuma tsarin
Sha'anin tattalin arziki.
Tattalin arzikinmu yana da matsala, wanda yake gaskiya ne. Idan har za ka bar gwamnan Central Bank ya zo ya iske abu 170, abu ya lalace har ya kai 700 da wani abu, kuma a ban mutumin nan, to kaga sai a ce wannan gwamnatin ko ta mahaukata ce, ko da koko dai akwai wasu waɗanda suke ma aiki daban ba 'yan Najeriya ba.
Kuma
In akwai wasu waɗanda suke ma aiki daban ba 'yan Najeriya ba, to sun cimma ƙudurinsu. Dama mutanen ƙasashen waje abin da suke so, yadda za su ɗaiɗaita kuɗaɗenmu, ya zama su su zo da 'yan kuɗaɗensu 'yan kaɗan, su sun biya masu bukatu da yawa a cikin ƙasar. To in su suke ma aiki, kin ga wannan abu ya ce. Amma in ba su suke ma aiki ba, 'yan Najeriya suke ma aiki, to ya kamata for long waɗannan abubuwa, allegations, ya kamata a ce an tsaya an diba su, in har da gaske gwamnati take domin ta kare mutuncin tattalin arzikin ƙasar domin ya ci gaba. To tabbas ina goyon baya 100% na a dawo da waɗannan abubuwa domin su zama darasi, ba kuma a ce an fara bincike ba mu ji cewa shiru. A ɗauki hukunci, kowaye ya yi laihin a mai hukunci.
Nura, mu yi waiwaye akan sorry, canjin kuɗi, tsarin canjin kuɗi da shi Godwin Emefiele ya kawo.
Na'am. Na'am.
Mun ga wahalhalun da ya haifar ma 'yan Najeriya cikin kusan wata guda ne ko biyu da aka yi wannan abu.
Na'am.
Sannan kuma ga dukkan alamu, in ka lura, kafin wancan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya wuce, ya ce ya extension ne zuwa watan Disamba. Kenan akwai ga ƙa'ida, based on the pronouncement, bayan Disamba za a dawo da maganar tsarin. Kusan ma yanzu sabbin kuɗin ma sun fara ɓacewa, tsakin dai ne in circulation. Shi yanzu me yana ka ra'ayi? Kana da ra'ayin a koma inda ake koko dai a ida transiting a koma ga tsarin sabbin kuɗi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Daga farko, a maganganun cire Godwin Emefiele, kamin in je ga tambayar ka, akwai zarge-zarge da DSS suka fitar wanda suna trending a social media. Ba wai harkar canjin kuɗi ba ko siyasa ko ya hito siyasa ko wani abu. A'a, suna zargin shi da cewa ya yi financing wasu kuɗaɗe zuwa ga 'yan ta'adda. A 'yan ta'addan nan kuma ba ma a Najeriya ba, a wajen Najeriya. Wanda gajiya abinda muka gani, lauyan shi na cewa ba gaskiya ba ne. Wasu kuma suna cewa ya yi financing kuɗin ne saboda a yi exchanging a anso wasu 'yan Najeriya da ke hannun 'yan ta'adda. So ala ayi halin, ko da siyasa ko babu siyasa, wannan laifi kawai ya isa a ce an dakatar da Godwin Emefiele bisa ga wannan zargi da muka gani yana trending a social media cewa ana zargin Godwin Emefiele da wannan zargi na karkatar da kuɗaɗen Najeriya, ya yi financing ƙungiyoyi na 'yan ta'adda, wanda Gudaji Kazaure yana cikin abubuwan da ya zargi shi Godwin Emefiele da su in ka karanta abubuwan da ya biyu. Sannan in ka dawo ga maganan redesigning na naira, a ga zargi da ake yi kuma ake hasashe cewa ya kashe 52 biliyan naira kuma ya yi printing 2.5 biliyan naira.
2.5.
So wani irin tunani ne wannan? Wani irin rashin hankali ne ga za a sakan ma 'yan Najeriya shi? Wa'annan zargi guda biyu ya kamata a yi considering ɗinsu. Ko ka aje maganar siyasa, ko ya ba Buhari, ko ya ma talakawa, ko ya mami, ko ya mami. Daga ƙarshe a ce ka kashe 52 biliyan, ka yi printing 2.5 biliyan. Wanda Gudaji Kazaure suna cikin abubuwan da yake zargi cewa yanzu yana kira ga shi shugaban ƙasa na yanzu. In har da gaske yake, kamar yadda su first speaker da second speaker shugabanni na suka faɗi cewa to ya kamata a kakkaɓe a dawo da wannan rahoto na binciken da Gudaji Kazaure yi. Because DSS ɗin nan da suka kama shi Emefiele suna cikin binciken nan da ake ma Gudaji Kazaure. Wanda Gudaji ake ma Emefiele, wanda ya ce he's under bail, cewa su DSS sun ba shi dama ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo, daga ƙarshe ya tafiye shi.
Da ake mai Emefiele administrative
So wannan abubuwa da suke faruwa, mu 'yan Najeriya mun yi na'am, mun yi maraba da cikin sati 2, ko da siyasa ko babu siyasa, abinda shi shugaban ƙasa Tinubu ya zo da shi kan Godwin Emefiele, so duk talaka zai ce lallai job well done. Abinda shugaban ƙasa ya zo da tsare-tsare wanda ake kallon zai yi gyara akan harkar economy na Najeriya, akan harkar sace-sace na dukiyar da ake yi.
A idan ya yi amfani da wannan A shi wannan policy, ai da ma an ce maka, dokta, an buga kuɗi 52 billion, an kashe kuɗi 52 billion, an buga 2.5 billion, wa zai goyi bayan wannan policy din?
Kana goyon bayan ci gaba da polisin koko a dakatar da shi?
Ai shi yasa tsohon gwamnan jihar Zamfara da tsohon gwamnan jihar Kaduna lokacin suka yi rantsuwa cewa duk mai kuɗi ya aje kuɗin shi. Suna da yaƙini da izinin Allah ta'ala idan jam'iyyar APC ta ci zaɓe za a ci gaba da amfani da wannan kuɗin. So yanzu yaushe za a buga wa'annan kuɗi a ƙara cire 52 biliyan duk halin da muke ciki? Kaga zarge a buga 2.5.
Ko mu buga mana 2.5
Kaga maganganun da Godwin Emefiele, Godwin Kazaure kan Godwin Emefiele, ga sunan ɗaya bayan ɗaya suna tabbata. Akwai mutanen da suka ɗauki Gudaji Kazaure kamar mahaukaci. Akwai shekaran jiya ina kallon wata tasha ta Hausa, akwai wani mai zaman kanshi yana bincike kan badakala ta sace-sacen kuɗi. Wallahi ban namance sunan shi, akwai wani dai shawai shi ke firan da shi kan yadda ake bincike, shi independent ne. Akwai wasu abubuwa da ya faɗi allegation kan wani wanda bai kamata mu faɗe shi ba tunda ba a hito an faɗe shi ba, amma tsohon minista ne a gwamnatin Buhari. Ya faɗi sun samu account guda 27 wanda NNPC da CBN suke remitting wasu kuɗaɗe, wanda kuma kuɗaɗen nan ba su zuwa ga aljihun gwamnati. Wanda ya ce daga ƙarshe sun samu bankin First Bank, sun samu account guda biyu ya ba su haɗin kai. Account na farko sun ga 27 billion, account na biyu sun ga 51 billion. A Zenith Bank sun ta rubutawa ga court order ta ba su dama cewa su je a ba su statement of account su bincika domin su ci gaba da bincike. Amma ya ce wallahi daga ƙarshe aka dinga yi ma abun
Balluba.
ɓallulluɓa har abun ya zo yanzu ga wadda gwamnati wadda muka zaɓa 2015 tana ikirarin cewa za ta yaƙi cin hanci da rashawa.
Cin hanci.
To kyakkyawan zaton da muke ma shi Bola Ahmed Tinubu shine wa'annan abubuwa ya dibe su da idon rahama, ya dibe su da kyau. Mutanen Najeriya sun fara kyautata mashi zato bisa ga wannan abubuwa da ya zo yana yi, kamar maganar da babana yi kan maganar National Assembly yanzu. So in dai har zaka binciki Godwin Emefiele da irin wannan taskaro da irin wannan sace-sace da ya yi a Najeriya, so ya kamata a National Assembly ma a ce kayi abin da ya kamata ka bar su matsayinsu na independent, suna cikin three arms of government, su yi abin da ya kamata su yi domin demokuraɗiyya ta ci gaba, domin ka ci gaba da samun ƙa'idoji da kuma murna na canjin gwamnati da aka samu.
To, a ranka yaɗe, bari in dawo gare ka. Akwai kyasa-kyasai da dama. Recently akwai wani mutumin Nasarawa wanda ya shigo da kuɗi sama ga naira tiriliyan 19. Emefiele nan, a bisa zargin da aka yi a haɗin gwiwa da ma'aikatar shari'a ƙarƙashin Malami lokacin aka yi zaune saman kuɗin. Voice of America sun ta ririta matsalar nan. An yi duk binciken da ake, NFIU, EFCC sun tura duk ƙasashen da ya hulɗar mai, an tabbatar kuɗin shi ne legitimate ne nashi. Yana ji kusan tiriliyan 20 da wani abu, har ya ce ya yi offering ma Najeriya 10 trillion free, amma a bashi kuɗin shi, kuɗin shi, haƙƙin shi. Emefiele na ya zaune akan kuɗin nan. Ire-iren waɗanga matsalolin, muna da masu kawo bond investors da yawa waɗanda ke kawo kuɗi, in suka shiga asusun CBN abu ya koma rigima. Emefiele nan ana tunanin yana conniving da wasu manya-manyan 'yan kasuwa, ana ƙoƙarin fatakali da kuɗin babban banki, ana sa su a matsayin share for personal gain nashi. Shin ire-iren waɗanga tsarin yanzu me ya kamata a ce a yi domin wanda zai zo ya gaje shi kila a yi setting ma babban bankin Najeriya foundation mai kyau don kauce ma? Sannan ya za a yi da waɗanda kuɗaɗen su na laƙe a CBN sama ga shekara 5, 6, 7, Emefiele nan ya ƙi ba su abun su, kuma kuɗin nan an ba da all sort of clearance cewa ba kuɗin sata ba ne, ba na money laundering ba ne?
To, Dokta, ai ita kamar Bahaushe ka cewa yanzu abin ha gani jin daɗin mashekari ne ka sa ɗan akuya ya tozo. Ita gwamnatin Buhari
Ya akwai
Ya to zo.
ya tozo.
Okay.
Ita gwamnatin fa Buhari tun da aka gwamnatoci Najeriya ga wayo na da kuma bakin ran da na iya karanta tarihi in karanta in gane. Har yanzu ban karanta gwamnatin da ta yi sa ma cin hanci da rashawa taki irin ta ba.
Takewa.
Wallahi taki ya sa mata. Buhari ba wani yaƙi da cin hanci da rashawa da yi. Ya dai sa mu cin hanci da rashawa taki. Idan ka ga gwamnatin Buhari ana biyar ka a kama ka, to kana hwaɗa da kabar ne ne.
In kana faɗa da su, wannan duk laihinka na duniya sai an jawo shi. Amma in kana cikin good book nasu, in duk Najeriya ka sace ba ruwansu. Kai mu fa barin gama abin da muke jin labari, kazamtar da aka yi ta ci hanci da rashawa a cikin villa ma ga da muke samun labari, ba a taɓa yin ta ba a tarihin Najeriya. A cikin villa akwai cikin mukarbai da ko ƴan uwa ne na ko kuma wanda dai an dan zanne waɗanda ka kamari su kira ka su zanna da kai cikin suna an saka mishu.
Na kamisho.
An ce akwai wani mutum in ka tafi wuri ne, in ka iske shi zanne da dala za ka taka jefar da dala da kasa ana zubar da harawa gaban doki, ga ta nan gaban da Allah cikin hobila. Haka muka ji ana faɗi. To wannan bala'i an taɓa yi na Najeriya. So kaga idan Emefiele ya yi duk wanga barƙala, ya yi sata, ya mimi a abin mamaki a cikin gwamnatin Buhari, babu wani abin mamaki. Wannan shi zai gwada maka lalle da gangan wanga gwamnatin ta yi maza ta hana shi don kai ya tsere. Ko ba ko magana a cire shi wai ta yana ta bata cika ba, bata ko taso ba. Ai wani an ka cire ta yana bata cika ba an kan dashi.
Ƙwarai.
Eh, amma ka san an yi ta raising alarm cewa for the first time Buhari ya extend the tenure CBN governor.
Ba ma wannan ba.
Kuma an ta korafi, amma ya tura kunnuwa ne.
Da har duk wannan ba dai the extension din ba renewal ba ne.
Renewal ne.
Renewal ai ina ganin is in the law, but the issue is shi Sanusi da an ka cire shi ai ba cika tenuwa ba.
Ƙwarai.
An ka naɗa Emefiele.
Ƙwarai.
Ba ga ba ai makashin maza maza ka kashi ne. Kamata dinu su danu. Duk abin da ka yi ma wani sai an yi ma. To a cire wani an kasa shi, shi ma ba a cire shi a sa wani ne. Bale shi har ya yi over state ka ja shekara ta 9. Ba wani gwamnan bankin Najeriya da ya kai wannan shekaru.
In the history gaskiya.
So the issue is, ka gane, su sun san abin da yayi wa'an abubuwa duk da aka faɗi da wannan waɗannan mutanen da ya ci amana su duk yanzu hituwa za ta yi. Ai ita gaskiya sai dai ta tsufa, amma dai ba ta ɓacewa.
Ƙwarai.
Ko ba daɗe an ka tono ta sai ta bayyana. In mutum hakki ne ya bi shi, wata rana zai bayyana. Su malamin su waye da ake zargi duk yanzu kama Emefiele yanzu fa wannan kamun an kawai Emefiele kaya ta ja raga, kaya ta ja raga ne, kaya ce za ta ci ja raga.
Subhanallah. Saboda
Duk inda ya bi sai ya kwaso.
subhanallah.
Don yanzu an buɗe babin to sai kai mamakin mutanen da zaka ji cikin barakalar. Don irin waɗannan ɓannan ba mutum guda ka yadda ba.
Ƙwarai.
Wato network ne kenan.
Network ne.
Network.
Kuma har waɗanda cikin gwamnati ma kake mamaki.
Yanzu president.
Eh, kada shi ya da cin rashawa Najeriya fa yanzu ba is no sincere ba, tsakanin da Allah kai ne. Mutum lokacin ba ta ba tsakanin da Allah kai ya kare duk wanda ba a shiri da shi so sai a yaƙi rashawa ta yi.
Ƙwarai.
Wanda kuma aka yi da shi, shi ko sai a ƙara mai rashawa ya ƙara faɗi.
To yanzu wayannan masu kuɗaɗe malƙai, kamar yanzu wannan mutumin na Nasara da na gaba ka misali, ya samo court order.
Eh. Eh.
Ya kai court order nan, kotu ta ce a saka mashi kuɗin shi.
Eh.
Ministry of Justice ta ce ka a saki. Sannan kuɗin nan ya ce in akwai wani abu da aka zargi a yi, sun tura duk ƙasashen nan babu. Yanzu ire-iren waɗanda me ya kamata a yi su?
To yana yawan ƙila abin da sa aka kira shi kuɗin ba su san abin za su samu ciki ba ne.
Okay.
Ko ba ta ga mai iya sa a cewa ba. A ko wanda aka zo yanzu inda ta can cikin yan bukokin nan ya samu kai cikin yan bukokin nan na bila inda aka ci hara ya ba da hara ta ya sai ce a biya. Amma bai ba. Sai kuma yana surutu, su kuma da ka faɗa wa duniya ba su yi ma. Because they are always pretending to be killing. They pretend to be killing when they are dirty. So ina kyautata zaton kila ga gwamnatin da zai samun justice gare ta. Kayan ita ma ta azana ta harsashi na ci gaba da abin da ta saba aka saba.
Na son zuciya.
Saboda ni wallahi yanzu game da harkar cin hanci da rashawa Najeriya, I have lost hope. Because the highest person wanda muke dibi is a saint. Shi ne Buhari. Dan shi iyaka kokaban da Buhari kullum abun da ya to kwabo shi bai saci kokaban Najeriya ba. To amma kwabo nawa an ka sata gaba ne har cikin gida ne na kallo.
That is the question.
Bannan da aka yi in dai ni da Allah ne kauye ina sanin bannan da aka yi ina ganin ta da ido na, balle shi da idan da yawa. So dole yana irin abin da ana cewa mallam baka Gamji ya ce amma yana jin daɗi.
Jiha mai tambaye.
Ranka ya daɗe, yanzu me mafita ga gyaran tattalin arzikin ƙasar nan da kuma farfaɗowa da darajar naira?
Tunda
To, kila sai in je spiritual. In ce mu sake dai koma ma Allah subhanahu wata'ala, mu ci gaba da roƙo Allah shi ba mu na ƙwarai, shi gyara mu na waɗanda a sama. Amma kamar yadda kwamishina ya ce, in kika dibi halin da ake ciki, to sai ki ga cewa ita ƙasar ta kai hazawa salamu, ta kai dead end. Yanzu kamar yadda kwamishina ya ce, idan za a ce yaro mai sai da recharge card kahin Buhari ya zama shugaban ƙasa, in 8 years da Buhari ya zama shugaban ƙasa, prior to that recharge card yake sayowa a Daura.
Yanzu billionaire ne. What is his salary? Kuma PA ne, ordinary PA. What is his salary? Wannan ko signing check bai yi ba. Amma yanzu ga kaddarori an tabbatar da cewa billionaire ne. To yanzu ina ga masu signing check din? Ita Najeriya, kamar yadda wani malami na ke haɗi a turance, wani Abubakar Siddiq a ABU Zaria, cewa matsalar da Najeriya take ciki, wato mun yi nasara wajen tabbatar da area boys ko majority of area boys as shugabanninmu, kuma that is what we are dealing with now. So kamar yadda wannan ya ce, sata ta ko'ina, in ma ka ce wai a kawo sabbi, to sabbin da sun zo yanzu, misali gwamnati ce za ki ga ana ta kukan cewa tsohi ne, tsohi ne, sai ki ga an ɗauko yaro ɗan ƙarami, 30s, 40s, an ma kwamishina, amma in kika je kika ji sirrin ɓannar da ya, sai ki ga to waɗancan dattijan ma da ake suka waliyan Allah ne bisa ga waɗanga yara. So it's like, duk da yake we will continue to be having hope in God, because misali duk da ake wanga kuka, in muka dibi za mu ce gwamnan Borno Zulum has tried his best. Akwai gwamnoni ɗaiɗaiku, Rufai, za ki ɗauko wasu ɗaiɗaiku wanda tabbas za ki je jihohin nan za ki ga element of governance cewa yana tahiya, ana ɗan alamun kamantawa.
Fa'idan.
To mu yanzu da ba magana ma masu gaskiya muke nema ba, maganar waɗanda za su ɗan kamanta ɗin. To amma like I always said, matsalar da ke faruwa, shi wa Allah ba azalumi ba ne. Allah yana ba mutane shugabanni daidai da su. Matsalar 'yan Najeriya, mun ƙiyarda mu talakawa mu koma ma Allah. Mun ɗauki cewa kawai sai dai Allah daga sama ya gyara muna. Mu kanmu ba zuciyar ƙwarai ke ga majority of us ba. To ya yau ba ki gane wagga matsala yanzu, a ce kina da 'yan uwa ƙauye, ki ce za ki noma ƙauyen ba ki taɓa zuwa ba. Wallahi ba su shakka ki kashe, mu ɗauki ki kashe 100,000, wallahi ƙarshen kaka su kawo maki kayan da ba su wuce na 30,000 ba.
Ganima ce ta zo a ci kawai.
Yanzu abun da yanzu bari in digress a bit, abun da ya faru Tsafe a kwanakin kwana 5 da suka wuce, hankali na ya tashi. Alhaji, inda mahaddacin Alkur'ani, malami, ba jahili ba, ba dan turowe ba, a zo a sare mace, a yanke jariri, ya ce wai gare da aka yi haka nan.
A Tsahe.
A Tsahe, lokacin da aka samu waccan matsala ta Hilani. Sannan halin da muka shiga ciki, an samu wasu makwabtanmu masu cewa gare da haka ta faru ga Tsahe don mu ma mu ji abin da suke ji. Musulmi ke waɗin wanga magana. To yanzu wanga ne zaki ba shugabanci? So ƙasar ta kai lalacewar da duk inda baki tsammani. Amma yana yiwa in muka koma ma Allah subhanahu wata'ala, muka ci gaba da addu'a, to Allah insha Allah duk yanda abu ya lalace bai gagara Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana canji.
Nura, me ra'ayinka ga raɗe-raɗin da ake cewa ƙila a dawo da Sanusi Lamido Sanusi?
Ko banza, ni is my mentor. Kamar yadda babana ke faɗi cewa da shi kwamishina
Mentor.
Shi zai
a ƙasar ba su da hope kanta, ni na da hope. Because akwai ire-iren su, irin su Nasiru El-Rufai, irin su Rabiu Musa Kwankwaso, irin su shi Sanusi Lamido Sanusi, wanda suna da reputation, suna da girma, kuma ana kallon suna kwatantawa a mu'amalolinsu da suke. So idan shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana son Allah ya taimake mu, ya taimake shi a mulkin shi, so irin wa'annan mutanen wa'anda still talakawa muke da hope kansu, idan ya jawo su ga wuraren da muke kallon za su shigo da abubuwa wanda za su taimaki Najeriya. Wannan cire subsidy, in ba ku mance ba, shekara 10 da ta wuce, Sanusi Lamido Sanusi ya faɗi wannan magana. Najeriya ba ta zuwa ko ina sai an cire subsidy. Kuma which is true. In za mu dawo kan maganar subsidy ɗin, cire shi shine mafi alheri. Duk hardship ɗin da za mu shiga, idan har za a tsaya a yi abun da ya dace, Zai zama alheri ga 'yan Najeriya. Because yanzu ana Federal Executive Council meeting, FEC meeting, jihohin Najeriya 36 ana raba 600 and something billion Allocation ko 700 billion ga wata, ana biyan masu karɓar subsidy 400 billion.
Back allocation.
Bambancin su da jihohi 36 biliyan 200 ne ko wani abu. So why are we heading? Where are we going? The best thing abinda shugaban ƙasa Tinubu zai yi shine ya sa economic team inda ya dace. Ya ɗan yi kuskuren da ni ban ji daɗi ba, duk da vice president ɗin shi banker ne, but sai ya ɗauki al'adar
Ba ma banker ba ne kawai, economist ne.
Yawa.
Economic
Agricultural economics.
economic Expert ne.
Agricultural.
But But ni to me, kuskuren da Buhari ya kenan, ya ba Osinbajo heading na economic team.
Agricultural economics.
Kuma Osinbajo Lawyer ne by profession, bai kamata ya bashi ba.
Lawyer ne.
Composition na other members din na professors.
Ai shi da ke nuhi yanzu in za a yi su yanzu, ni to me, a hidda hannun gwamnati ciki da siyasa.
Masana Sunan economic Ai,
Shawara ta ke a cire vice president.
National Economic Council ai is headed by vice president.
Okay. A doka haka yake.
A doka.
Okay, so let's hope members da za a sa su fi wa'ancan. Shi ne kiran da muke.
To yanzu da kai da generally cikin minti 3 ko 4, a kana da ra'ayin a yi economic team wanda zai ba da strict management ga harkar monetary policy reforms na Najeriya, kuma ya kaso a yi shi? Saboda one of the reason da aka yi faulting gwamnatin Buhari shine na ɗaya dai bai da economic team. Ko bayan ya dawo second tenure, he tried to establish one, amma ina ganin they met him just one or twice. Babu audience. Ko baka running ƙasa irin Najeriya a ce baka da expert around you wanda za su iya gwada maka dangers ɗin da za a tafi. Ministan shi ta kuɗi ana tunanin expertise ɗinta bai kai ba. With Emefiele tana managing fiscal policy na ƙasa. Emefiele, with all these deficiencies da ake gani, yana managing monetary policy. Sannan president was stand alone, bai ba da audience ga economic team ɗin shi. So ya aka tunanin? Sannan majorly major speeches din duk inda ta zaka je yana magana, one of his pride shine he has revived the economy. So mutane suna tunanin wani irin economy? Maybe akwai wani invisible economy.
Wani wai ba?
In his house.
Akwai wani invisible economy wanda shi mu kila ba shi muke kallo. So ina so in ji naka personal opinion, what type of economic team kake tunanin ya kamata a ce this time around Tinubu yayi? Sannan in za a yi din, ya kamata composition din shi ya zama?
Eh fa, economic problem na Najeriya ba wani complicated bane.
It's complicated. Ranka ya To.
Ba da Allah. Zaka ja yanzu da kanka kace gashi shi Buhari ya nada bai ku sauraren su, to ina ma saurara balle ya zama complicated? Ka gane, kowa ya san gaskiya. Kuma no matter the fiscal or monetary policy na Najeriya, No matter how effective it is, idan dai abubuwan da ake yi a Najeriya aka ci gaba da su, ba zai yi ba.
No matter how effective it is.
Yanzu ina ya za a yi ka ce naira ta yi daraja ana waso sun kuɗi, kuɗin ƙasa? Kana na biyu, duk wanda an wani abu Najeriya yanzu abin da yake ƙoƙari shine ya tara dala. Shi ko demo ake ƙoƙarin a individual su kejin dala gidajensu, to zamo naira ku za ta lalace, saboda zuwa wurin biɗar dala ake yi, kasuwa ce. It's simple economic principle: the higher the demand, the higher price.
Sorry, the higher the price.
Ka gane?
The higher the price.
So demand ɗin da suka zowa da shi, su waɗanda suke sace kuɗi in dola da masu sata su in naira suna son maishe su in dola mostly, ka gane? To shi a babban matsalar mu. So in ba an ɗauki matakai ba in a rage satar ko ba a hana da ba, kana ɗauki matakin hana ma. Ai akwai ƙasar da I think I cannot recall, but there is one country wadda in an ka kama kamar kana canjin dala ba da izini ba, wallahi kama ka.
Is it Angola ko
Yes, an ina ga Angola ce, Angola ce.
Ko Angola ko Ko Zambia, Zambia.
Angola ko Rwanda. Ya kama ka da dala kana transaction, kama ka za a yi.
Zambia.
Kaga dala za ta zama ni abin kyama, amma nan Najeriya za ta ana payment in dollars. Muka tsammani Naira ta yi daraja.
Biki ana liƙa.
Ana san delegate din.
Yes, forget about wannan.
Kuma misali.
A shi wannan san delegate din, ko da dala an kai shi, ko da ijiya wa gafara.
Criminality.
Eh, ko criminality da kuwa ta to duk waɗannan abubuwa to dole a kula da su. Kan nan ina son ka fahimci wani abu. Har yanzu a Najeriya ba mu da wani defined economic policy wanda muka sama gaba wanda an ka tsare.
Duk kunna.
Buhari ya zo da nashi na cewa yana son a yi boosting internal Production da agriculture.
Local.
Local. Kuma wannan zai taimaka, it could have helped.
Ya rufe borders.
Ya rufe borders, kuma wannan ya kawo impact, amma matsalar da an ka samu shi da corruption ya hana ya albarka. Corruption ya hana ya abin ya albarka, because yadda ya hana boda, ya rufe boda, an samu mutane sun zama manoma. Abu biyu ya bata harka, da tsaro da corruption.
Da ita CBN din Intervention din take claiming tana basuwa.
A sha. Ai duk intervention din da zaka ba babu tsaro ba, corruption din ba cike yake ba.
Cike yake.
Ba shi hana ai duk abin da an kai da niyya ƙwarai yana albarka in ba bata shi ba. Wannan intervention din ka bawa kai eliminating corruption ciki ne, it will be good. Ka gane? Kana yanzu ga yadda harkar tsaro take, duk da kake son ka shawo boda a bashi da abinci bai yiwa. Yanzu ni nan ne ina da wurin da nake da gonaki, idan an ka hada za su kusan kai hekta 100, amma ba su zuwa. Akwai yan gonar da daga cikin gonaki da akwai inda nan nake noma, sai in yi buhu 100
ga shekara.
Ga shekara, kuma ba wani wallahi noma guda za ta ki, amma yau kusa da daba take, wannan buhu 100 ya tafi. Akwai inda in zan tsaya in noma ne zai iya buhu 500 da oro, amma ba yanzu ba garin ƙauyen bai shigowa. To ya kaka tsammanin ba wani ɗaya nake ba, akwai uwa da sun canye daga noma, akwai masu buhu 10,000, buhu 5,000, kuma duk ƙauyukan nan wallahi ba su shigowa yanzu.
Kwarai.
To ina production?
Babu.
To ko ka so ka yi boda, in ka yi boda ai ba ga ne kai Ruwan ɗaki da kura.
Kashe mutane.
Ka gane? Don haka kai duk wani labari a aji a tawo a yi magana ta gaskiya.
To me an magana ta Wasu ba ƙasa ba economic
Magana ta gaskiya shine a hito tsakani da Allah, ai economy da abin da ya kashe shi an gaba guda biyu.
Economic team nake.
Na sani su economic team don haɗa wa dukkan sun za su yi wallahi da bayan hagu ne da bayan ƙaure ne in dai ba a gyara wa gaba. Matsalar tsaro a zo a yi addressing ɗinta once and for all tsakani da Allah. Kana a yi magana akan matsalar corruption. Duk da na san wallahi zai wuya gwamnati ta yi fighting corruption.
Zai waya.
A ya za a yi wannan gwamnati? Ai gwamnati ne ce. Who is not corrupt? Who is not corrupt? Wa abba ci iya sha koyi. Kai dai wanda ba a so a matsai. Kai kuma ka jira in naka ya taho a matse ka. To ba ko haka nan da aka yi ana ragewa ai.
Yes.
Don haka nan Obasanjo shi ka san ko da taho yana macaci ne, gona ta ma ta mutu. Ya ko ta yaƙin corruption, in bai son ka sai ya matse ka. Shi ko ya azurta kai ne. Bayan ya sauka an ka taho su an ka ɗora kawo mutane su ma ana matsa su. To don haka abu ne wanda duk sai a matsai. To amma dai shi at least yanzu kuka sani inda an bari naira ta inda banda naira ta lalace, wannan jihar ta man fetur din ba wani abu ne ba. Yanzu da a ce exchange rate na naira ya koma 400, 350 misali. Ka gane? Idan naira ta koma 350 misali, ka san abin da mai zai koma? Mai zai koma naira 250. Ka gane? Idan naira ta koma 170
Yanda suka anshe
yadda suka anshe ta, mai zai koma ƙasa ga 150 ko da an bashi buɗe. To amma kaga kullum abin da ke canza mu da ai ko farashin da ke hauhawa lalacewar naira ce. So don haka in maganar monetary policy kaga magana, to abin da zai dawo wa naira da darajarta, in ma ba su ko da sun ci gaba da satar, to gadara ga sata ana hitowa da ita hili, ya kamata wallahi a yi maganin ta don abin yayi yawa. Kuma wallahi ka san ita Najeriya idan revolution ba mai revolution, don dan Najeriya shi ba magana gyara yake bai magana shi ma ya kai iba yake shi a babban matsalar mu. Kada sojoji da kaka tunani wallahi ba su iya gyara Najeriya, don saboda su sun ka kawo institutionalizing corruption Najeriya. Ko sun taho corruption ne za su kawo.
Wannan hypothesis.
Da su haka ne duk juyin mulkin da aka yi, ai ba a san a ga mutum ya yi gwamna ya zo yana tara dukiya ko ya yi gida ba sai ga soja. Sai ga soja muka ga wannan. Gwamnoninmu na horon hula duk bacin da aka yi musu na ɓanna, ka gane, su Shagari, su Kan Giwa. Kan Giwa ina gida ne yake? Ina gidan Shagari yake?
Sai da santi.
Ka gane, wata habbar shine su abin da suka yi in sun iba watsa ba mutane suka yi ga lokacin. Saboda ni saboda siyasa. Amma su kansu su yi accumulating babu. Kwamishina nawa na Kan Giwa ya mutu ya ba kuɗi.
Kamar gyara na tsaba.
To ba wai abin da su in sun ka iba abin da suke siyasa suka yi su watsa ma mutane. Ta ga wa suka ci ba. Su kuma waɗannan abin da suke so in an ka iba a tara a bautar da ku da ku da iyanku da jikokin ku. To in ba a yi breaking wannan jinx din ba, ba whatever miss. To we should forget anything called economic policy. Ba wani economic policy da zai ci wallahi.
To, ranka yaɗe, finally, where are we heading game da matsalar nan ta CBN? Ana raɗe raɗin tsohon sarki za a maida, raɗe raɗi ne ban tabbata ba. Amma kai kana goyon bayan Sanusi ya dawo banki, babban bankin Najeriya again?
One, duk da ke ɗan ɗana ya ce wai mentor ɗin shi ne. Of course, Sanusi yana da sound knowledge na Nigerian economy. Kuma to some extent, Ina da sha'awa ga certain principles nashi, duk da yake akwai a lot of things that we differ on. Ina ganin yana da ilimi da kuma kimar da zai iya riƙe wurin ya ɗan gyaran da yake iya yi. Amma kamar yadda honorable commissioner ke cewa, ai yanzu misali Jonathan, he has one of the best economic teams.
Gaskiya.
But maganar commissioner ce dole ya damuwa. Idan team zai zo ya tsara aiki mai kyau, amma mu ɗauki an yi saving 1 billion, ana saving 1 billion, an je an sa su, wani ya je ya cire na 100 million, yaushe za su yi nasara?
Environmental influence ya hana abu.
So ita ana gini ne, wasu na roshewa. So idan duk wani economic team da za ka tsara ma Najeriya, in dai ba za ka addressing issue of corruption ba, to forget about it. Ƙasa ce tabbas, like anybody is saying, wallahi ƙasar gana da arzikin da wallahi duk ƙasashen da me ake kiran su G7, waɗanda ake ganin kamar sun yi kowa arziki a duniya, wallahi dukkan su waɗannan G7 babu wanda Allah ya ba resources a ƙasa na arzikin da ya na Najeriya.
G7.
Sai to a lesser extent maybe Russia. Amma bala'in corruption ɗin da ake shi ya karya ƙasar da ƙarfi da yaji. Like commissioner said, corruption ɗin wanda ya hita hankali. Tunda mutane na tara kuɗin da haɗiyan ɗiya ka rasa mami za su yi su. Yanzu ko last me ake kiran shi, accountant general ɗin nan ɗan Kano, biliyoyin da aka ce don Allah da Annabi wai ya ma'aikacin gwamnati nan wa Najeriya ita ta kai ga gwamna na iya ta a director a federal ministry.
Ma'aikacin gwamnati.
I just I think I respect the statement of Mutoli. Why should idanun EFCC be always be on governors? Bayan ai in ka dubi revenue allocation formula ɗin, ina yawan kuɗin suke? Ga federal government.
Wallahi.
To amma su can su ne barayi shawahi da mai. Director na da estate.
Akwai darakta mai kwangila.
Babu menene kamar yadda ake cewa lifestyle auditing. Ko lifestyle auditing kawai ka ɗauka ka isa, mutum ya isa a kama shi. So muddin inda gaske ake, sai an yi addressing waɗannan abubuwa. To in aka addressing ɗin waɗannan abubuwa, to dama ita ƙasar wallahi tana da arzikin da za ta ci gaba.
Nigeria is rich.
Nigeria is rich, tana da resources, tana da ko it have all what it takes to develop. Amma menene tsohon EFCC chairman yake cewa, yake raising issue din Zamfara, yake cewa direct stealing ne. So it's like direct stealing ne of the highest order na rashin hankali.
To, Nura, daga ƙarshe ni za ka ce game da wannan tattaunawa da muka yi?
Ƙarshe, Najeriya ƙasar mu ce, cikinta muke, jihar Zamfara jihar mu ce. Fatan da muke yi, ni to me har yanzu ina da hope na gyaran Najeriya. My hope is su wane ne za a kawo magana da na yi ɗazu su ɗan kwatanta mana abin da ya kamata a ce sun kwatanta mana. Yanzu kaga kowa ya da Buhari mai gaskiya ne, amma akwai policy da ya zo da shi wanda zai iya reviving economy. Ko da akwai matsalar insecurity din na irin wa'annan pounds da aka yi ta badawa a CBN da humanitarian na a taimaka ma mutane. Amma ka diba ana cikin social, amma ka diba ana cikin
Na social investment.
Ko bai mu da su ka ce mu.
COVID-19, wata minista tsohuwa, how many billions ta ce wai ta ci da 'yan makaranta?
90 something billion.
How many? Saboda Allah, ji wannan abu.
Ana gida. Cikin gida aka dinga kai musu abinci.
Cikin gida wai aka ce wai an kai ma ɗayan mu abinci, wai sun ci na 90 something billion. Kuma wai tana nan ta sauka kamar yadda babana ya faɗi, mai girma tsohon gwamna ya faɗi. Yanzu shi wannan mai binciken na Tambarin Hausa da na gaya maka, 27 account, kowa ya ƙi zuwa ya faɗi cewa ga mai su. Wallahi ce mu ga account guda uku, 27 billion, 51 billion. Kuma guda uku ne kawai aka ba su, sauran ba a ma ba su access su kai gare su ba.
Manyan ke.
A yi declaring doctor na who is the owner kenan.
Saboda Allah da Annabi, ka diba can ake sata, suke kashe ƙasar daga can sama. To Bola Ahmed Tinubu yana son ya samu integrity, yana son ya samu girma, more especially ga ƙasashen duniya, Da kuma mu talakawa da muke da hope kan shi cewa ba abin duniya ya zo nema ba. Kamar yadda matar shi ta faɗi cewa su ba sun shiga presidential villa ba ne domin su samu kuɗi. It's too early mu yi judging cewa ba zai iya ba. Ga abin da ya fara yanzu, ni a nawa ra'ayi kila ya ɗauki harka ta mataki na gyara.
Allah ya sa.
More especially abin da zai faru Talata. In muka ga abubuwan da suka faru Talata, ba a je da Ghana must go ba ko aka yi harassing ɗin wasu aka hana su su yi forfeiting right ɗinsu.
Already it's a station.
So za mu fara cewa ya zo da abubuwa na gyara wanda we are hoping in ya ɗauko mutane masu integrity. Yanzu kaga ka aji Sanusi Lamido Sanusi, Charles Soludo still is my mentor. I love his policies.
Ya gwamna ne yanzu shi is out.
Eh, na sani.
And he's doing well.
I love his policies. Ka ɗauki gwamna Peter Obi wanda ya yi na Anambra. Despite muna da differences na party, I love the economy da ya kawo a Anambra.
Economic reforms na.
Wallahi reforms ɗin shi in ka bi su ka diba, wallahi suna da kyau. Duk da muna da bambancin siyasa, su abubuwa in suka zo, shi shugaba Tinubu kamar yadda ake faɗi mutum ne mai arziki, yana ɗaya daga cikin masu arziki na Najeriya. So in har ba wani abu ya zo nema ba, ba enriching kanshi ya zo yi ba. So wannan gida da wannan zaure mu muna kira gare shi da ya tsaya ya dibi halin da Najeriya take ciki, because mun kai danger zone.
So na.
Wallahi gwamnatin Buhari, kamar yadda shugabanni suka faɗi, shi an yarda bai mai gaskiya ne, amma satar da aka yi gwamnatin shi tun da aka kawo Najeriya ba a irin ta.
To, Rano, kana magana ko mu rufe?
Allah ya sa.
A to ni ai ba wani abu da zan ce ba. Shi wannan na nuna ban mamaki ya ce yana da hukumar ya ƙare da kawo matsaloli.
Okay.
Eh.
Na aza har yana da wani dalilin zai bayar na zama ne hopeful.
A ai kaga modeling ɗin da yayi na cewa ire-iren wayan da ba su da.
Zama waɗannan models ɗin nashi da yake kawowa su Sanusi Sanusi duka da ai rashin uwa ce ka sa a kawo uwar ɗaki.
Eh.
Amma malam, in ka ga lifestyle ɗin mutane su ma za ka yi mamaki a cewa su yanzu da dama dama Najeriya. Ka ga mutum kahin ya hau mukamin da yake bisa gare ba ko mota ta kila ba ta miliyan 20.
Magana gaskiya.
Bai da motar miliyan 20.
Amma private jet.
Amma ya hau mukami shekara 4 zuwa 5 sai ka gani da private jet. Kuma ya tashi ba da misali da mutanen ƙwarai da su aka ba ka san Najeriya muna cikin bala'i.
Dama dama.
Don haka muna cikin bala'i, ni dole mai da muna cikin bala'i.
Dama dama.
Ni abu guda ne nake gani, ka gane, maganin matsala ga guda ce.
Dama dama.
Ba wani revolution da ai ba, ba wani juyin mulki ba, a'a, talakawa sun fara gwadawa da aka yi to su ci gaba da guda guda. Duk wani wanda ya zan mutane matsala in ya takara a kasai
Kawai.
kawai shi ɗaya maganin su da guda guda wanda aka iya kayarwa duk a kasai. Daga nan da a kai ga lokacin da duk mun kada su.
To amma kaga al'aika ya tayi banban.
Yanzu ranka irin accountant general kaga ba
To za a kasai
Ya je banban da na Sama'ila.
aka kada shi ba.
a ba fara yawan Garba a shi ma bai faɗi ai ga zaɓen ga ya ga abin da
Na cewa ba a bar matalaka fa choice na zaɓe.
Yanzu ranka ba wanda za a irin accountant
gani shi yana fara faɗi haka ne.
Wato
general, irin accountant general ai ba za ka
Ai bari in ga ma, ko da suna ya kawo wrong person, to wata rana inda sun saba da canji they will bring the right person.
Wato ni kila
Ai bala'i duk bai ai mazulum mutane ya zama sun zama jikinsu ya mutu ba su ma iya canjin ba. Canji duk da kake gani ne ya hira shi ne. In ma za su zaɓo wrong person ne, in dai sun saba canza to wata rana za su gane right person. Amma in ba su iya canzawa ko da da wrong person na to abada ba su canza.
To, masu kallon mu nan za mu ja akala wannan muhawara da muka yi akan al'amuran da suka dabaibaye dakatar da shugaban babban bankin Najeriya Godwin Emefiele da kuma ra'ayoyi mabambanta da muka samu nan bisa fahimtar su wayan bayan Allah da muka gayyato. Manufar mu dai shine ku amfana kuma a iya ƙara zaburar da mutane su fahimci halin da ƙasar take ciki. A madadin su bakin namu da abokin gabatarwa ta da dukkan wanda suka zuba muku domin ganin wannan shirya ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku masu.